Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na shida. Ki daina kuka, ko da a ce an ɗaura auren. Ai daga uban naki har shi sarkin nacin ba su isa su sa ki zauna da shi ba. Don haka mu je gida mu jira hukuncin da zai yi, daga nan mu kuma sai mu yi namu. Cike da gamsuwa ta bi bayanta suka tafi. Ya zo ta gaban su ya wuce ba tare da ya ci da su komai ba. Amma dai an yi mutanen banza. Yanzu so kike ki nuna bai isa da ‘yarsa ba, ko me kike so ki nuna? Harara ta yi kamar idanunta za su zazzage, ta kai mata rankwashi tana faɗin. Za ki daina kallo na da waɗannan idanun naki masu kama da na mujiya, sakaryar banza, kin biye uwarki kuna neman ku kunyata ubanki saboda rashin tunani. Wallahi ki bi duniya a sannu Zainabu. Ƙyale su iya, ba dai ni suke neman su tozarta ba da son nuna wa duniya ban isa da su ba, ai shikenan ku ji. Saurin taron numfashin shi ta yi tana faɗin. Kamar yayaya, shikenan kana nufin za ka yarda ne a fasa auren? Cewar ƙanwashi. To ya zan yi tunda har kuka ga sun fara da hakan, tabbas ko auren aka yi ba za su bari a zauna lafiya ba. Ya nuna su da yatsa yana. Maryam, ki je na sake ki saki ɗaya. Ke ma ki bi uwarki sai ta nema miki wani uban wanda ya fi ni. Wani irin shokin ta ji ta yi saranda tana kallon shi domin sakin ya zo mata a bazata. Ni ka saka malam saki, haifar shi kika yi ne da ba zai rabu da ke ba? Ai ke ɗin ba matar zama ba ce, tunda har baki zama matar rufin asiri ba, kina neman tozarta shi. Wallahi ka yi min daidai, Allah yi maka albarka. Baba Haladu wanda tunda aka fara maganar bai ce komai ba sai kallon su da yake yi. Ya yi ajiyar zuciya kafin daga bisani ya fara magana da nuna ɓacin rai. Wannan hukuncin ya min daidai, sai dai tabbas aure babu fashi, dan ba za ta tozarta ma idon duniya ba. Idan har an yi auren, ki kashe shi ko ke ki kashe kanki. Shine za mu tabbatar da kina ƙin shi. Wayyo baba, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba, ka yafe mini kamar da auren mama dan Allah baba. Tashi ta yi idanunta na zubar da hawaye duk da ƙoƙarin hana su zubowar da take, sai dai ta gagara hana su zuba. Ni ka saka saboda ƙoƙarin ƙwatar 'yancin 'yarmu tsawon shekaru tun aurenmu da kai ko yaji ban taɓa yi ba, sai yau da girma na za ka yi mini sakin wulaƙanci a gaban 'yata da munafukai ko? Na gode. Ta juya za ta tafi, Zainab ta riƙe ta tana kuka. Wallahi ba za ki tafi ki bar ni ba, don Allah kar ki tafi mama. Muhsin da yake tsaye daga ƙofar shigowa wanda zuwan shi kenan, jakar hannun shi ta subuce ƙasa. Saki baba, sakin mama kai? Ya yi tambayar da matuƙar kiɗima. Tafiya ta yi da sauri ta rungume shi. Yaya, ka gani ko baba da ‘yan uwan shi sun tsane mu, ba sa son mu, burinsu su tarwatsa rayuwarmu. Kallon mamaki da zargi yake yi wa mahaifin shi. Babban yayan mahaifin Zainab ya shigo yana waya, ya tsaya daga bayan Muhsin. Bayan ya gama waya ya kalli Muhsin da har yanzu yake yi wa mahaifinsa kallon zargi. Kai me ka zo ka tsaya a hanya kamar wani dogari? Muhsin ya janye daga kan hanya ransa matuƙar ɓaci. Ko kuma lafiya na ga kun yi cirko-cirko? Ɗaya daga cikin 'yan uwa ta masa bayanin abin da ya faru, cikin mamaki ya kalli baba. Wannan wani irin shirme ne da shashanci Umar? Baba ya sunkuyar da kansa ƙasa yana huci. Har yanzu wani irin zafi yake ji a ransa, dan ji yake duk da sakin da ya bai huce daga baƙin cikin tozarcin da suka yi masa ba. Bayan ya samu waje ya zauna, ya umarci Muhsin da su Zainab su masu zauna. Mama ta kafe akan ba za ta zauna ba. Ni fa ba zaman da zan yi, daman aure ne ya zaunar da ni, yanzu kuma babu, ban ga kuma me zan zauna na yi ba. Maryam, in har ina da darajar da zan ce ki ki, to ina roƙonki da ki zauna mu yi magana. Tana huci ta zauna daga gefe. Zainab na jikinta har yanzu kukan take sai dai marar sauti. Dukkaninku kun yi kuskure. Ke Maryam, babu dalilin da zai sa ki kafe akan Umaru ba zai aurar da ‘yarsa ga wanda ya so ba, domin ya fi ki iko da ita. Sannan wanda ya fitar a matsayin zaɓinsa.
Ba mutum ne mai mugun hali ba. Da a ce zaɓin da ya yi mata ba mutumin kirki ba ne, tabbas da kina da iko da za ki tsayin daka kan ganin ba ya auren nan ba. Amma yanzu ba ki da wata hujja da zai sa ki ce lallai ba za a auren nan ba, wanda ko musulunci ya ba shi damar zaɓa budurwar 'yarsa miji. Amma kuma ai musulunci bai ce a yi wa yarinya dole ba ko? Mama ta karɓi zancen nasa tana huce. Tunda har aka baiwa uba damar ya zaɓa mata miji, ai ba a wani bambanta tana so ko ba ta so ba. Kawai dai idan aka bi maslahar rayuwa da kuma wani ɓangare na shari'a, za a iya cewa auren dole ba shi da fa'ida a addinance da kuma al'adance. Gudun kar sanadin hakan ya sa yarinya ta faɗa cikin halaka na fushin Ubangiji da kuma rayuwa. Ai dai magana ta ta fito kenan. Yarinya ta ce ba ta so, saboda me da shi da iyayensa za su tilasta auren nasa? Saboda kwaɗayin abin hannunsa su je su jefa rayuwar yarinya a masifa? A hirɗinki Maryam, kar ki nemi ki ci mutuncinmu daga ni har yaya Haladu. Mun fi ƙarfin ki kira mu da masu son abin duniya. Ko me muke yi ba saboda goben yarki ta kyau muka yi ba? Ke haƙuri Gwaggwa Hari, don Allah ki yi shiru, ki daina maganar. Barni da ita Mansur, raina mutane ta yi ai, sannan har da shi da ya bata fuska, shi yasa har ta samu damar yi mana rashin mutunci. Ni Allah ya gani ban yi wannan haɗin don kawo fitina a tsakaninmu ba. Na yi duba da nagartarsa ne, sannan sai da na tabbatar da ba ta da tsayayye, sannan na kawo zancensa. Idan har ba ta son shi, to ta kawo wanda take so a yi da shi. Amma dai aure babu fashi a gobe da yardar Ubangiji. Baba Haladu ya yi maganar ransa matuƙar ɓaci. Ni babu wanda nake so, kuma ai ban ce na tashi aure ba, bare a tilasta yinsa a sanda ban su. Marin da yayan Muhsin ya yi mata ne ya sa ta saurin haɗiye sauran zancen ba tare da ta shirya wa hakan ba. Ta dafe kunci tana kuka, shashashar banza marar kunya. Ashe ko me ya faru ke ce silar faruwarsa. So ke ki tozarta mahaifin ma idan duniya kenan ko me? Ya isa haka Muhsin. Ke Zainab, kina da wanda kike so? Tana kuka ta ce, a'a, ni ba na kula kowa. Tunda haka ne, kin ga sai dai ki yi haƙuri da zaɓin da aka yi miki. Da a ce tun farko na san da wannan badakalar, da ba a kai ga hakan ba, sai a warware ta. Don ni ba wanda ya faɗa min ba kya so. Don haka sai ku yi haƙuri, tunda ba zai yi an tara jama'a gobe ɗaurin aure ba a ce an fasa. Mun zama ƙananun mutane kenan. Ihun kuka ta sa tana birgima, wallahi ni ba na son shi. In har aka yi auren nan sai na kashe shi, na kashe kaina. Wallahi Allah. Muhsin ya zare belt ɗin wandonsa ya yi kanta. Mama ta riƙe shi tana masa masifa. Kar ka kuskura ka dakar min yarinya. Wannan shi ake kira a riki mutum a hana shi kuka. Kai ko takaici baka ji irin tozarcin da aka yi min da masifar da suka jefa ƙanwarka ba? Wato goyon bayan su ma kake. Tsayawa yayi yana huci yana hararar Zainab. Murmushin takaici Baba Mansur yayi, Musin ko ma ka zauna. Umaru, ka mayar da aurenka yanzun nan kuma. Ka yi haƙuri yaya. Am ya tari numfashinsa, ba na son jin komai, ka mayar da aurenka na ce. Wannan tunanin banza ne. Shekara da shekaru kuna zaune lafiya ba a taɓa jin kanku ba, sai yanzu da girma ya zo muku za ku ce za ku rabu saboda auren 'yarku wacce kuka fara rayuwa tun kan kusan za ku haife ta. Shirman banza kenan. In dai akan auren nan ne, ni wallahi na bar shi har abada. Ba na buƙatar auren. Mama ta yi maganar tana huce. Ran saɓa ce ce, na janye sakin da na yi miki, na mayar da auren. Daga nan ya miƙe ya bar gidan. Da ƙyar Baba Hamisu ya sha kan mama ta yarda ta zauna. Zainab yadda ta ga rana haka ta ga dare, kwana ta kuka da tunanin irin matakin da za ta ɗauka matuƙar aka ɗaura auren nan. Tana ji a ranta me yasa tun farko ba ta yi tunanin guduwa Kano wajen yayan mahaifin nata ba, tun da gashi da bakinsa ya faɗa da ya san da maganar ba zai bari a yi auren ba. Washe gari da ƙarfe 10 na safe aka ɗaura aure, wanda ya samu halartar dumbar jama'a. Farin ciki a wajen ango baya misaltuwa, bakinsa har baka. Yayin da amarya take ta ihu da birgima, mama ta yi lallashi har ta rasa abin cewa, ta zuba mata idanu. Ita ma lokaci zuwa lokaci tana share hawayen da yake kan fuskarta. Shigowar yaya Muhsin ne da ta ga da gaske dukan nata zai yi, Sannan ta ja baki ta shiru, ta da kukan zuci da ajiyar zuciya. Raliya da take gefe ita ma ta ci kuka sosai saboda tausayin halin da Zainab take ciki. Cikin muryar kuka ta ce, "Zainab, ki tashi ki yi wanka don Allah, kin ga mutane suna ta shigowa kuma kusan wasu tsegumi ne yake kawo su. Don Allah ki shirya, ki yi haƙuri, ki mayar da komai ba komai ba, tunda har an riga an ɗaura." Ba zan yi ba, idan kuma za ki sa ni dole sai na gani. Shiru ta yi da ta ga abin nata ba na ƙarewa ba ne, tashi ta ta bar gidan don ba ta ga amfanin zaman nata ba, tunda kafiya ta yi wa Zainab yawa. Ana yin azahar aka zo ɗaukar amarya, Gwaggo Hari ta shigo ɗakin tare da ƙanwar baba. "Hassana, ki shirya ta, babanta Hamisu na waje yana jiranta, ya ce shi ne zai kai ta, tunda abin ya zo da haka ba wanda zai je, gudun kar wata fitinar ta biyo bayan tafiyar." "To Gwaggo, ana kai amarya ba tare da danginta ba, kamar ba 'yar dangi ba?" "Ato, bakin halinta ne ya janyo mata ai, ba sai ta je ita kaɗai ba, kamar ƙoƙon masaki a lahira ba. Idan kin zauna lafiya da mijinki ki ji daɗi, idan kuma kika yi masa rashin mutunci, ke ce za ki wahala, kuma kishiya ce da ke ta samu abin dariya." Zainab ta shige jikin mama ta yi musu banza. Cikin lallashi Inna Hassana ta ce, "Ya haƙuri ‘yata, tashi ki shirya kin ji, idan har kika yi biyayya wata rana za ki ji daɗi, za kuma ki yi farin ciki." Tsaki Zainab ta ja wanda har ya sa Inna Hassana fito da idanu waje cikin mamaki. "Ni kike yi wa tsaki Zainab? Fin haka ma sai ta yi miki tunda ta sha a nono," cewar Gwaggo Hare. "Kun ga dai na zuba muku idanu tun jiyan nan ba ku sake jin bakina ba ko? To don Allah ko me za ku yi kar ku sake saka sunana a ciki don Allah." Mama ta yi maganar tare da janye Zainab daga jikinta ta fita daga ɗakin. Zainab za ta bi bayanta, Inna Hassana ta ce, "Bari na sa a kira min Muhsin yanzu ya lallasa mana jikinki tunda mu kin raina mu." Fuskar kayan hannun Inna Hassana ta yi ta jefar akan gado tana cire na jikinta. "Hakan za ki sa ba za ki wanka ba?" "Eh, Allah ya baki sa'a," cewar Inna. Rukayya ta je gidan Suraliya ta samu tana uwar ɗaki kwance, zazzaɓi ya rufe ta. Zama ta gefenta, "Wai ba dai ke ma taya Zainab damuwar kike ba?" Tashi ta ta zauna cikin damuwa. "Zainab na bani tausayi. Gaba ɗaya ta sauya. Sai nake ji ina ma ina da iko da ba za a ɗaura auren nan ba. Ni kuma wallahi haushi take bani domin kafiyarta ta yi yawa. Amma ba laifinta ba ne, har da na mamanta da take ɗaure mata gindi. Allah dai ya kyauta kawai. Allah kuma ya sassauta zuciyarta ta zauna lafiya da mijinta." To amin dai. Na zo na yi miki sallama ne, yau za mu tafi gida. A'a, ba sai an kai amarya ba. A'a, baban Kano ya ce kowa ya tafi gida, shine zai kai ta da kansa. Allah sarki Zainab, to Allah ya tsare hanya, sai mun yi waya. Amin, saduwa alkhairi. Ta kira aka cire ta daga cikin mama aka kai ta mota tana ihun kuka. An je kai ta wajen baba aka samu baya nan ya fita. Wanda kuma hakan ya gujewa don har yanzu yana jin ɓacin rai akan abin da suka yi masa. Cikin mota baba Hamisu sai lallashin ta yake yi. Ki haƙuri, shi aure muƙaddari ne daga Ubangiji. Allah ya riga da ya nufa shi ne mijinki. Babu wanda ya isa ya so ya ƙaddarar haka. Abu ɗaya nake so da ke, ki yi haƙuri ki zauna lafiya da mijinki, ki yi masa biyayya. Ni kuma na miki alƙawari idan har kika kwantar da hankalinki komai kike so zan yi miki a duniyar nan. Matuƙar bai fi ƙarfi na ba, kin ji ko? Shiru kawai ta masa, Allah kaɗai ya san abin da take sakawa a zuciyarta. Tun bayan da suka isa ya sada ta da ɗakinta da aka ƙawata da kaya na alfarma masu kyau da tsada a cikin tamfatsetsen gidanta da yake Kinkyau Kaduna, wanda komai ango ne ya sa mata ya hana iyayenta sayan koda cokali. Tana zaune uwar ɗaki gefen gado sai ajiyar zuciya take irin na wanda ya ci kuka har ya gode wa Allah ɗin nan. Baba Hamisu tare da Alhaji Umar suna zaune a falo. To Alhaji Umar, ga amanar Zainab nan na danka maka, don Allah ka kula da ita, ka kuma yi haƙuri da halin da duk za ta nuna maka. Har yanzu akwai ƙuruciya a tare da ita. Idan ka yi haƙuri, wata rana komai zai zama labari da yardar Allah. Insha Allah baba, za ku same ni mutum mai riƙe amana da kuma haƙuri fiye da yadda kuke tunani. Fata na dai ku ci gaba da yi mana addu'a. Insha Allah.
Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Allah kuma ya muku albarka. Amin, mun gode. Allah ya ƙara lafiya da girma. Bayan tafiyar baba ya shiga ɗakinsa, jim kaɗan ya fito yana riƙe da leda ya nufi ɗakin da yake mallakin Zainab. Har yanzu tana nan inda baba ya barta. Amarsu ta ango ba kya laifi, ko da kin taɓa ɗan masu gida. Yayi mayafin da ke kanta yayi ta ja dogon tsaki tare da tofa musu yawo a riga. Kallon rigar yayi kafin daga bisani ya ɗago ya kalle ta da murmushi a fuskarsa, fatan kina lafiya. Aikin banza, ita dai zuciya an bawa kare ya cinye. Ya ajiye ledar da take hannunsa dab da kafafunta, ta yi saurin janye kafafun ta ɗora a kan gado tare da komawa tsakiyar gadon ta zauna tana hararsa. Ko na kawo miki a kan gadon ne? Abinci ne da abin sha, na san biki ci komai ba saboda hidima. Rufe kanta ta yi da hannayenta tare da rufe idanunta tana ihu. Ni ka dame ni, ko ka fita ko ni na fita na bar maka gidan gaba ɗaya. Allah ya baki haƙuri, zan tafi, amma don Allah ki taimaka ki ci abinci kafin ki kwanta, kin ji ko? Ya yi maganar cikin sanyin murya tare da barin ɗakin jiki a sanye, kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Yana fita ta je ta sawa ƙofar ki ta dawo ta kwanta tana ci gaba da zubar da hawaye. Dare ya raba, barci ya ƙauracewa idanunta, yunwa tana kwankwasa mata ƙofa yayin da hanjin cikinta suke ta karo da juna suna neman abincinsu. Da yake yunwa ba a yi mata lahaula, babu shiri ta sauko daga kan gadon ta janyo ledar da ya ajiye mata ta buɗe. Kaji ne guda biyu sai Hollandiya da fura Rufaida. Ta ci naman da Hollandiya sai da ta ji ta yi nak, sannan ta ture leda gefe ta yi tsaki tare da yin tagumi tana zancen zuci. Wani Zainab, yanzu da na kama cin naman nan, idan kuma magani ya sa a ciki ba. Ta sake yin tsaki a karo na ba adadi, ta miƙe tana kakarin amai ta nufi wani ɗaki da take tunanin banɗaki ne. Ai kuwa shi ɗin ne. Ta yi ƙoƙarin amayar da abin da ta ce hakan ya faskara. Ta jingina jikinta jikin ƙofar banɗakin tana mayar da numfashi. Koma da magani, ni wallahi na fi ƙarfinsa, ba zai taɓa kama ni ba. Ta yi maganar cike da jin gamsuwa da haka. Washe gari sallar asuba kawai ta idar ta koma ta kwanta, wani nauyayyen bacci ya sake yin awon gaba da ita. Saboda rashin isasshen bacci da bata samu ta yi a daren jiya ba. Wuraren ƙarfe 10 ya sake zuwa ya kwankwasa ƙofar, shiru, babu ko alamar motsi a cikin ɗakin. Hankalinsa ya tashi, Allah ya sa dai ba wani abun ne ya samu 'yar mutane ba. Wannan ne karo na uku da yake zuwa yana kwankwasa mata amman shiru. Sake kwankwasa ƙofar yayi, jim kaɗan ta zo ta buɗe. Sake kwankwasa ƙofar yayi, jim kaɗan ta zo ta buɗe, idanunta cike da bacci. Ta manna masa harara tana jan tsaki ta ce, "Menene ka zo ka wani takura mini ka hana ni bacci?" Ki haƙuri, ina so na fita. Gashi kuma ban ga tashin ki ba, shi yasa. Fatan kin tashi lafiya. Da ban tashi lafiya ba za ka gani ne? Ki je ki yi wanka, idan kin idar abin karin kumallonki na akan daina. Ki kula min da kanki, kin ji? Ya yi maganar fuskarsa da murmushi, ta sake jan tsaki tare da komawa ciki ta rufe ƙofar da ƙarfi tare da saki ta rufe. Gyaɗa kansa kawai yayi yana murmushi ya bar wajen. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.